Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗun littattafanmu da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna Usaina Salisu. Kar ku manta. Idan mai saurare ba zai manta ba, a wancan mun tsaya inda Hafsat ta dawo gida tana kuka. To mu ci gaba kawai. Bismillahirrahmanirrahim. Sahura kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin fitar Sahura daga ɗakin ya sa Hafsat ta ƙara lamgabar da kanta jikin Umma tare da fara zayyano mata ƙorafe-ƙorafen ƙarya da gaskiya. Umma, wallahi yau Yaya Faruk da Sahura sun ci min mutunci na sosai, sun wulaƙanta ni, sun yi min gori wai dan ni daƙiƙiya ce, bani da gori, bani da ƙoƙari, ban taɓa cin kyautar komai ba, wai asarar kuɗi kawai ake yi. Amma ita Sahura wai daga kai ta makaranta gashi nan ta fara samun kyaututtuka. Kuma wallahi Yaya Faruk har cewa yayi wai bani da tarbiyya, kuma wai barci nake yi a aji. Ta sake fashewa da wani sabon kuka. Umma ta rungume ta ce, su suka faɗi hakan? Har da shi Faruk ɗin ake kiran ki da daƙiƙiya? Amma idan haka ne lallai Faruk ya cika shashasha. Ki shiru, daina kukan, ki bar ni da su. Hafsat ta miƙe zaune daga kan cinyar Umma, idanunta sun yi jawur sun kumbura saboda hawayen da take ta zubarwa. Ta ce, Umma, kuma ba ma wannan ba, wai Yaya Faruk ne har da saya wa Sahura waya babba, ta ma fitawa girma fa sosai, ni kuma babu abin da ya saya min. Umma ta ce, ki yi shiru, ki daina kuka. Kafin Sahura ta riƙe waya ke kika fara riƙewa, don haka ki fito ko kin fita ko ba ta so. Kuma kwamfuta ɗin ma ki kwantar da hankalinki, yadda na sa abbanki ya saya miki waya haka zan sa shi ya saya miki laptop ɗin ma. Yanzu ki tashi ki je ki wanke fuskar ki, ga abincin ku can ki ci. Komawar Sahura falo ta iske Faruk shi kaɗai. Salim ya yi ficewarsa. Ta zauna kusa da Faruk ɗin tare da sake yi masa godiya. Yaya Faruk, babu abin da zan ce da kai sai godiya. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara arziki da buɗi. Abin da kake nema duniya da lahira Allah ya baka shi. Nagode, nagode, nagode Allah sosai. Allah tsare mana kai. Faruk ya saki wani murmushi ya ce, duk wannan addu'ar ni kaɗai haka, sai ka ce wani wanda ya baki duniya baki ɗaya. Abin da ka yi min ai ya fi duniya ni a wajena. Ka kauda min damuwata, ka dawo min da farin ciki na, ka mantar da ni duk wani ƙunci na rayuwa, ka ‘yantar da ni, ka ɗora ni a tafarkin da zan cimma burin rayuwata kamar sauran ‘ya'ya. Don haka dole in yi maka godiya tare da yi maka addu'a da dukkan wani lafazi da na san ana roƙa wa ɗan uwa alkhairi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Faruk kallonta kawai yake, fuskarsa cike da murmushi tare da yin nazarin halin yarinyar. Ta burge shi sosai, tana da zurfin tunani da hankali. Ya nisa ya ce, wannan haƙiƙa wannan ya zama dole in kula da ke ƙanwata. Allah ya yi miki albarka. Ni zan fita, kin ga ban yi sallah azahar ba, ki kwashe kayan ki ki kai ɗaki. Shikenan Yaya Faruk, sai ka dawo. Ya yi ficewarsa yayin da ita kuma ta kinkimi kyaututtukan ta nufi ɗakin nasu wanda har yanzu Umma na ciki. Hafsat na shirya mata ƙarairayi. Tana shiga ta sauke kayan hannunta, ta ɗauki ɗaya daga cikin kyaututtukan ta ce, Hafsat, ga wannan naki ne. Kin ƙarfa ta yi. Wannan ni ma na riƙe wannan ko. Hafsat ta yi shiru bata karɓa ba, ba kuma ta ce komai ba. Umma take kallo kawai. Umma ta ce mayar ma da Sahura martani da cewa ki riƙe kayanki. Yaya za ki ba wa daƙiƙiya abin masu ilimi? Ai ita daƙiƙiya ce, ki riƙe kyautar ki kawai, ita kuma ta riƙe daƙiƙancinta. Sahura zube gwiwoyinta ta yi a kan kafet ta fara ba wa Umma haƙuri. Amma don Allah ki yi haƙuri, ni ban yi wa Hafsat gori komai ba. Hafsat ai ‘yar uwata ce, idan na yi mata gori in ce na yi me? Shi ma Yaya Faruk ɗin ba wani abu ya ce mata ba, kawai dai faɗa ya yi mata akan ta ƙara dagewa da mai da hankali akan karatu. Da Hafsat ta ga za a ɓata mata shiri. Da Hafsat ta ga za a bata ɗaya daga cikin kyaututtukan sai ta fara sakin ranta har tana cewa, Umma, gaskiya ne abin da Sahura ta faɗa, babu ruwanta, ba ita bace ta ce min daƙiƙiya, Yaya Faruk ne. Ganin yadda Hafsat ta fara saluɓewa Umma gwiwoyi ya sa Umma ta miƙe tare da cewa, to shikenan, can ku shawo.
Ku shawo kanta dai. Tunda haka kika ce, kun fi kusa. Au, to shikenan. Sai ta tashi ta bar su su kaɗai ta fita. Sahura ta miƙa wa Hafsat kyautar, babu kunya bare tsoron Allah, ta sa hannu ta karɓa. Kafin wani lokaci yanayin Hafsat ya dawo daidai take. Ta samu jikinta tamkar ta gama sharar kuka ba. Sahura dariya ta ce, "Za ki sha maganin ciwon kan ne? Kada fa ya hana ki barci da daddare." Da zolaya Sahura ta faɗi hakan, yayin da Hafsat ta ɗan zumburo baki ta ce, "Kina son tsokana ta." Sahura ta sake yin dariya, ta ɗan bugi kafaɗar Hafsat sannan ta ce, "Ashe dama ciwon kan na rashin samun kyautar ne." Hafsat ta sake zumburo baki gaba ta ce, "Ba za ki bari ba ko? Wallahi za mu yi rigima da ke." Sahura ta ce, "To shikenan, yanzu tashi mu je mu ci abinci ko?" Abinci Hafsat ta ɗauko musu suka koma falo suna ci. Bayan kwana 2, ranar Litinin kenan, Faruk ya koma makaranta domin karɓo wa Sahura kyautar kwamfuta kamar yadda aka yi alƙawari. Misalin ƙarfe 10 na safe na lokacin da ya fita kasuwa sai ya biya ta can domin ya karɓa. Zuwan sa ke da wuya kuwa suka gaisa da principal ɗin. Nan take ya ɗauko kwamfuta HP sabuwa dal a kwalinta da jakarta ya miƙa wa Faruk, ya karɓa ya yi masa godiya ya fito ya wuce kasuwanci abinsa. Da yamma misalin ƙarfe 5:30 Faruk ya dawo gida. Yana shiga falon Hafsat ce zaune kan kujera, ta saka talabishin a gaba tana kallon shirin fim ɗin Jaruma a tashar Tauraruwa TV. Ganinsa da ta yi da kwamfuta ya tabbatar mata laptop ɗin da aka yi wa Sahura alƙawari ce. Nan take ta sake jin wani kishi a zuciyarta, amma sai ta danne domin an riga an gama harbo jirginta, ko Umma ma ba ta sake sauraron ta ba. Ina Sahura take? Faruk ya tambaya. Ina Sahura take? Faruk ya tambaya. Hafsat ta bashi amsa tana kicin tare da Umma suna aiki. Ɗakin sa ya wuce da laptop ɗin sai da daddare yayi. An ci abinci an gama komai, ana zaune jin kaɗan sai gashi da kwamfuta. Nan ya buɗe ya fiddo ya haɗa komai ya jona ta a wuta sannan ya kunna. Bayan ta gama booting ya ɗan buɗe program tare da kunna 'yan waƙoƙi da bidiyo na gwaji. Kallonsa kawai suke da yamma. Da ya gama ya ce, "Oh, gashi Umma, wannan ita ce kwamfutar da aka yi wa Sahura alƙawari." Umma ta ce, "Mu gani, Allah ya sa alkhairi." Ba ƙaramin daɗi Faruk ya ji ba ganin yadda Umma ta yi fatan alkhairi ga abin da ya shafi Sahura a karon farko. Hafsat kuwa kwafa kawai ta yi, ta rasa me za ta ce, zuciyarta babu daɗi. Kai su Hafsat da kishi dai ake, Allah ya kyauta. Nan Faruk ya juyo ga Sahura ya ce, "Ga laptop ɗinki nan kamar yadda aka yi miki alƙawari, sai a riƙa kula kada ta hana ki aikace-aikace." Sahura ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai ba za ta hana ni ba. Tamu ce ni da Hafsat, ba ni kaɗai ba ma na samu. Duk abin da na samu ai namu ne mu biyu. Hafsat 'yar uwata ce, tare za mu riƙa amfani da ita." Wannan magana ta Sahura ta taɓa zuciyar Umma sosai. Tunani take tare da nazarin wai Sahura wace irin yarinya ce marar fushi haka, tana da kyan hali, bata da riƙo, kasancewar dama sun yi darasin computer studies a makaranta, don haka ba sa buƙatar sai an koya musu yadda za su sarrafa kwamfuta. Haka suka rinƙa amfani da ita su biyu gwanin sha'awa. Hafsat ma ta fi Sahura morar kwamfuta. Gare ku masu sauraro, ba abin da ke makaranci ke buƙata face comment, share and subscribe. Mu kasance a kashi na 15.